To masu kallon wannan tasha ta Muhasa, assalamu alaikum, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na sana'o'inmu wanda ni Hassan Abdu Mai Blouse nake gabatar muku. Kuma a daidai wannan lokaci za mu ɗora daga tattauna da muka fara da wasu daga cikin mamallaka ƙananan wato masana'antu a cikin birnin Kano, inda muka ziyarci rukunin masana'antu na ɗaya na Sharaɗa, kuma muke tattaunawa da wasu daga cikin masu sana'o'i a wajen, inda suke bayyana mana irin yadda abubuwan da suke samarwa da kuma yadda suke samar da su. A daidai wannan lokaci mun zo wani kamfani kenan ko wata masana'anta da suke samar da robobi irin na ƙaras wanda ake zuba ko ruwa ko lemo ko zuma ko zaitun ko wani abu makamancin haka. Saboda haka ku biyo mu domin ganin abubuwan da su waɗannan gurare ke wato samarwa da kuma yadda suke samar da su. Kamar yadda dai za mu gani a ciki, guri ne wanda za ka ga akwai maza akwai mata waɗanda duk suke ba da gudunmawa, wanda wannan gaskiya babban abin alfahari ne ga ƙasarmu, ga mu kanmu, duba ga yadda ake samar da ayyukan yi da kuma damammaki ga matasa a daidai lokacin da gwamnati take kokawa akan rashin aikin yi. Saboda haka ku biyo mu domin tattaunawa da mamallaka guraren da kuma waɗanda suke ba da gudunmawa ko suke aiki domin dogaro da kansu a waɗannan gurare.
Sunana Usaina Ahmad Mandado, kuma ni ce woman leader ta mata a wannan kamfani. Muna dai aikin roba ne, roba irin wanda ake zuba lemo ko ruwa ko zuma ko zaitun da masu maganin gargajiya. Eh, ni ma dai hura roban nake yi, ina hawa mashin ne, ina aikin roba. Eh to, gaskiya dai ina jin daɗi kuma ina farin ciki da haka, sabida da a ce in zauna a gida ko in ce sai an bani ko in je in roƙa a wajen wasu, gwara in fito in aikin sabida in taimaka wa kaina, in taimaka wa 'yan uwana. Sosai ma ina samu. To gaskiya ina kira da 'yan uwana mata da matasa a fito a haɗa ƙarfi a nemi halak, mutum ya nemi guminsa, ya fito ya aiki, ya taimaka wa 'yan uwansa, ya taimaka wa kansa.
Ni sunana Haruna Muhammad Nuhu, ni ne manajan kamfanin Garwa Multi Resort. Sunan kamfanin mu kenan. To alhamdulillah, ai production wani abu ne wanda yake ɗaukar hankalin mutane da ko in ce ɗaukar hankalin duniya. Duk wani abu da ake yi dole production ake yi, ko ba gaskiya ba? So production muke na kwalabe, na magani, na lemo, na ruwa, na koma dai na menene, in dai na kwalba ne muka iya yin blowing ɗin shi. Yadda muke mu samu kayan aiki shine, na farko dai akwai kamfanoni da yawa wanda suke yin production ɗin preform, wanda ina jin in ka ɗauke shi ma a cikin wannan ɗinka za ka gan shi a gaban mashin, za ka gan shi, shine preform wanda ake kiran preform. Wannan roba da ake hurawa, ake sa a mashin take hura ta, shine ake kira shi preform. Sosai sosai kuwa akwai masu samar da ita a nan jihar Kano, akwai kuma masu samar da ita a ƙasashen waje. Ko ina ma ana iya samun ta. To gaskiya samun ta abu ne mai matuƙar wahala wani lokacin. Indai aka ce kamfanoni sun tsaya da dakata saboda matsalar wannan tashin dala kaza kaza waye waye, abubuwan dai suna babu tsoro sosan gaske. Wani lokacin sai a ga mun kwana mun wuni ba mu samu kayan aiki ba. Wallahi wani lokacin kuma za a ga ana ɗan samun shi a ɗan jifa jifa, a hankali a hankali. To gaskiya wannan shine dai ƙalubalen da muke ɗan fuskanta akan kayan aiki. To gaskiya wuraren da ake sayar da su suna da yawa. Saboda wani za ga gidan ruwa ne yake buƙata, zai kawo mana molin shi ya ce yana buƙatar roba guda kaza ko kuma adadi kaza dai. To mu kuma sai mu je mu nemo wannan preform ɗin mu hura masa kalan nasa. Saboda dan nan ka zo ba ka samu ana yin kala kala ba, amma duk kalolin da yawa muna da su. Akwai fari, akwai green, akwai kala, akwai opaque, akwai kala kala ne dai. Duk wata kala da ka sani a duniya akwai kalar preform irin ta. Eh, muna yi mu kai kasuwa tabbas. To amma ba kowace roba muke yi mu kai kasuwa ba. Saboda idan mutum wacce muke yi mu kai kasuwa irin ta maganin sha ƙanana kamar irin 100 mil, 60 mil, 30 mil ita muke yi. Sai 35 irin ta wacce za ga masu magunguna suna zuwa su saya.
Ƙanana ƙananan da robobi, amma duk manyan robobi da muke za ka samu contract ne. Ai ka san mutum ne wanda mutane da yawa wanda za su iya buɗe gidan ruwa ba su da mashin ɗin da zai iya musu blowing ɗin roban su. To sai su kawo mana molding idan sun yi. Wani zai yi su molding shi daga China, wani kuma zai ce a nan garin za a yi masa, duk ɗaya ko da ko ina ana yi. Zai kawo mana molding shi ya ce mana to da Allah yana buƙatar a dinga hura masa wannan robar, za mu karɓa. Ce masa to babu komai. Ka gane? Yawwa, idan muka karɓa sai mu je mu nemo preform ɗin irin wannan robar na wasu da ya kawo mana, sai mu dinga yi masa aiki. Gaskiya ne, inda Allah zai sa a ce gwamnatin ta taimake mu ko ta ɗan waiwaye mu, ta sa hannunta a ƙananan masana'antu irin kamar irin namu, to lallai kam da mun fi kowa farin cikin haka. Domin dukkanin manyan majority za ka samu daga ƙananan suka fara suka kai manya. Ko ba gaskiya ba ne? Yawwa, wanda inda Allah sa gwamnatin za ta taimake mu ɗan, tunda da a gurin nan da mashin ɗaya muka fara. Yanzu kuma in ka duba za ka ga guda huɗu ne a wurin. Ko ba haka ba? To alhamdulillah muna samun ci gaba sosai, sosan gaske muna samun ci gaba. Kuma babu wani challenges da muka samu daga ɓangaren ma'aikatanmu ko wani abin da ya shafi yanayin samun kayan aiki. To duk muna ɗan samu muna ɗan yin samu mu yi mu wadatar da kanmu da wannan abubuwan da iya abin da Allah ya ba mu. To ni ai abin da nake buƙata akan wannan, inda Allah zai sa a ce a samu. Mu abin da yake ba mu wahala a nan material. Ba wai mashin ɗin ba ko kuma molukan da za mu yi aiki da su ko ma'aikata ba. A'a, abin da yake ba mu wahala a nan gurin material shine yake kawai yake ba mu wahala. Yawwa, idan da Allah sa a ce za a magance wannan, akwai kamfanoni da suke yi walau a gida ko a waje. Ko da mu ba mu da ƙarfin da za mu iya zuwa mu je gurin mu ce muna son a yi mana adadi kaza ko kuma a ba mu kaya kaza, tunda ba mu da ƙarfi, ko ba haka ba? Za mu je gurin gwamnati, in gwamnatin ta zo ta buƙace mu, za mu iya zuwa mu je mu zauna da ita, ta ce me ake buƙata, mu ce mata wallahi mu raw material ne ba mu da shi. Da za ta taimake mu, ta je gurin mu, kar ba wai ta ba mu kuɗin ba, a'a, ta je gurin ta samar mana da wannan raw material ɗin. Za ka sha mamakin adadin mutanen da za ka gani a nan gurin. Tunda muna da ma'aikata, tunda farkon ma'aikacin mu mutum ɗaya ne tal, daga ni sai wani yaro. To daga baya Allah ya taimaka muka ƙara mashin, muka ƙara ɗaukan mutum huɗu. Muka ƙara ƙara mashin, muka ƙara ɗaukan mutum huɗu. Muka ƙara ƙara mashin, muka ƙara ɗaukan mutum shida. Yanzu aƙalla ma'aikatan mu muna da sama da mutum 20 wanda muke aiki da su morning da night.
Sunana Sa'idu Umar. A nan ni operator ne, operator wanda yake kula da 'yan shift ɗin dare. Wannan sana'a, sana'a ce ƙwaƙƙwara kuma sana'a ce mai riba ga wanda ya santa. Eh, aƙalla ba ƙasar ba na kai shekara 5 ina yin ta. Gaskiya babu wani ƙalubale. Sana'a ce wacce na ji daɗinta kuma na riƙe ta hannu bibbiyu saboda ita ce a yanzu dai komai tawa. Da ita nake ci, da ita nake sha, da ita nake sutura. Gaskiya na samu alfanu da dama wanda in na ce zan tsaya ma bayyana su, ni karan kaina ban san iya adadin su. Gaskiya dai to matasa ya kamata a ce kowa ya tashi ya nema. Kuma wannan sana'a ce ta hannu wanda in ka iya ta kowane gari, kowace jiha in ka je akwai ta, za ka yi amfani. Ba wai sana'a ba ce kawai wai zo ka tafi, sana'a ce ta hannu.
Sunana Abubakar Usman. To, ni supervisor ne, like ni nake kula da ma'aikata da kuma yanayin ayyukansu. Da duk dai abin da suke buƙata, abin da ya fuska ya shafi ɓangaren ma'aikata, ni nake kula da shi. Eh, aƙalla ba a ƙasara ba, iya morning dai muna da ma'aikata sun kai 10 a aikin safe, sai na dare. In ban manta ba kamar sun kai 10. A iya maza ne suke shifting ɗin night.
Na dare.
Na dare. Na rana kuma iya mata ne, ƙarfe 8 zuwa 5 suke closing. Gaskiya ba zan iya kamantawa ba saboda abin alfahari ne, muna alfahari da su. Saboda muna jin daɗin aikinsu 100%. Don zan iya cewa aƙalla ba a ƙasara ba tun da aka fara wajen nan ba mu taɓa samun issue daga wajen ma'aikata ba. Ko akan ma'aikata ko kuma wani case haka ko rima ko abu dai da ya danganci lafiyar ma'aikata. Gaskiya har yanzu dai ba mu samu issue. Guri ne wanda matasa, ba iya matasa ba ma dai, duk wanda yake buƙatar aiki. Saboda aiki ne na hannu Wanda yanzu dai za mu ce ma a like ba ma a jiha ba, a ƙasa, abin da yake zama yake so ya zama popular kenan. Sana'ar da take so ta zama ita ce Karɓuwa, saboda sabga ce ta blowing ta roba.
ta samu karɓuwa.
Yanzu in ka duba za ka ga zamani ne ya zo mana, like komai kake yin shi kana son, me za a ce, ci gaba a kan shi ko kana buƙatar wayewa. To komai ne yanzu ya koma sai na roba, like packaging dai. Ana packaging ɗin kaya yadda ya kamata, kuma abu ne wanda zai zo ma kai kanka. A misali, like yanzu kamar roba wannan, kaga ana yin ta, akwai masu turare, akwai masu shampoo, akwai masu magani. Kaga su ma ya zo musu a zamance, har na gargajiya suna amfani da shi. Za ka samu robar ka mai kyau, za ka same ta sabuwa, za ka yi packaging ɗin maganin ka yadda kwastoma shi ma ba zai samu complain a kai ba. Za ka sha, za ka ji daɗin mu'amalarsu. Tunda like kuma ai kun gani, za mu ce ai shi ne kuma kun gani, ba sai na ci gaba da tunda kun ga yanayin robobin da komai. Tunda me muke buƙata dai a roba shine kula da tsafta da kuma yanayin robobi. To alhamdulillah, wannan dai muna da shi. Eh to gaskiya dai alhamdulillah, har yanzu dai mun fara wannan fuskanta ba. Tunda dai rayuwa ce yau da gobe, baka san me zai zo ma ba. Eh to at least dai wannan gaskiya da kafa shi bai fi shekara 3 ba haka. Ta komai alhamdulillah, dan sai dai mu ce sai dai mu yi godiya ga Ubangiji. Saboda ya bamu nasarori wanda mu kanmu ba mu tunanin za mu yi achieving ba a iya 'yan lokaci, a iya 'yan shekarun nan. Allah ya bamu nasara, mun ɗan yi achieving abin da muke so. Eh to gaskiya alhamdulillah, dan muna kwatantawa. Dan kayanmu zan ce ma yawancinsu dukansu like kama suke da kayan ƙasashenmu na ƙetare, tunda duka muna amfani da mold ne. Kuma mold ɗinmu yawanci in ka duba za ka ga ba bugun nan ba ne. Yawanci siyan su muke yi, order ne. Za ka siye su daga ƙasashen waje, za a kawo ma. Injina da mold, ka san akwai inji akwai mold. Mold kenan, shi wanda yake printing ɗin kaya. Muna orders ne gaskiya daga ƙasashe, ana kawo mana su. Gaskiya saƙona dai ni yanzu shine akan matasa. Ya kamata a ce matasa mun farka, mun san me rayuwa take ciki. Kar mu dogara da cewa sai mun jira aikin gwamnati ko kuma sai wani ya taimaka mana tukun za mu samu madafa ko za mu samu abin yi. Ana raina sana'ar hannu, musamman mu matasa. Idan aka ce kana aikin kamfani, ba ma iyaka matasa ba, har da mata. In aka ce kana aikin kamfani, like ganin ɗaukar ƙasƙantacce ake ma ko kuma kamar baka da wata madafa ne. To ya kamata a ce mutane mun farga, ga mata da maza. Mu gane cewa aikin kamfani fa ba wai shi ke nuna ƙasƙanci ba ga al'umma. Aiki ne wanda kake rufa kanka asiri, za ka riƙe kanka. Tunda ba wanda muke tunanin zaman shi permanent. Kowanne muna mai addu'ar Allah ya fito mai da mafita wanda zai ci gaba. Tunda da yawa a ciki za ka ga ko a cikin ma'aikatanmu akwai wanda suke karatu, akwai wanda dama suke jira su ci gaba da karatunsu.
To masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci akan ce laifin daɗi ƙarewa, domin a nan muke naɗa tabarmar shirin na wannan karan. Da fatan kun ji daɗin shirin, kuma da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu domin ganin wasu guraren da za mu ziyarta mu kawo muku abubuwan da yake wakana. Abin da yake muhimmi a wannan shiri da muka gani shine yadda matasa suke samun aikin yi a irin waɗannan ƙananun masana'antu. Duba ga yadda za mu ga maza da mata, duk matasa suke wato gudanar da sana'o'i ko suke aikace-aikace a waɗannan guri, wanda yake ba su damar gudanar da rayuwarsu cikin jin daɗi kuma da dogaro da kansu. To kamar dai yadda su masu wurin ko kuma mamallaka wannan guri suka yi kira ga hukuma akan ta shigo ta taimaka musu wajen ganin abubuwan sun ƙara bunƙasa, muna fatan za ta ji kuma za ta fuskanci, wato za ta kalli wannan abun da idon basira, domin tabbas mun gani a irin a dai wannan guri sama da mutane 20 a wannan ƙaramin guri suna cin abinci a ciki. Da fatan za a duba. Kuma ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba domin ganin me za mu kawo muku. Bisalam.